ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Jama'ar musulmi, mu ta yau, insha Allah, tana magana akan wani ɓangare daga cikin ɓangarorin aƙida, kuma ɓangare mai muhimmanci ƙwarai daga cikin ɓangarorin aƙida. Wannan karatu da kuka ji Malam Abubakar Muhalla ya yi, karatu ne mai muhimmanci. Dama in kuka dubi mafi yawan littafan Shekul Islam Ibn Taymiyya da Muhammad ibn Abdul Wahhab da ɗalibin Shekul Islam Ibn Taymiyya Allama Ibn Al-Qayyim da sauran ɗalibansu da suke tare da su, duk littafansu mafi yawa abinda suka karantarwa aƙida, saboda muhimmancin aƙida. Don aƙida ita ce uwar tahiya ga musulunci baki ɗaya. Musuluncinka bai da amfani muddin baka gane aƙida ba. Shi yasa ga annabawan Allah gaba ɗai, in Allah ya aiko su, abin da suke farawa da shi ga kiran mutane ita ce aƙida. Su kira su zuwa ga abin bauta guda, shine Allah, ba a bauta wani wanda ba shi ba. Walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula an ibudullaha wajtanibu tagut. Allah ya aiko cikin kowace al'umma manzo. Allah ya aiko wani manzo cikin kowace al'umma, da cewa manzon nan ya gaya ma al'umman nan tashi su bauta ma Allah shi kadai, kuma su nisanci bautar duk wani wanda ba Allah. Ashe kaga manzannin Allah gaba ɗaya in sun zo da aƙida suke fara. Duk wani mai wa'azi kamata ya kamin komi ya karantar da mutane aƙida kamin karantar da su sallah da azumi da sauran ayyukan ibada. Jama'ar musulmi, abinda za mu yi magana a kan shi kaɗan ne daga cikin ɓangarorin aƙida, ita ce aƙidar imani da ƙaddara. Ka yarda da ƙaddara, cewa duk abin da Allah ya ƙaddaro shi ke kasancewa, kuma duk abin da Allah bai ƙaddaro ba, ba zai kasance ba. Wannan aƙida ta imani da ƙaddara wadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake a kanta, a kanta Annabi yake sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kuma da sahabban shi, sahabban manzon Allah kaf suna akan wannan aƙida ta imani da ƙaddara. To wannan aƙida fa barrantatta ce daga mutum ya yarbe kanshi, kuma ya zama mai kasala, kuma ya zama mai wulaƙantar da kanshi da kau da kai daga yin aiki wanda zai yi amfani gare shi, da riƙon sabubba waɗanda shari'a ta yadda a riƙa. To aƙidar imani da ƙaddara ba ta da wannan. Ba ta da cewa ka zauna cimakwance, ba ta da cewa ka zauna kasalance, ba ta da cewa ka zauna wulaƙance, ba ta da cewa ka kau da kanka daga aikin da zai amfane ka a duniyarka da rayuwarka, ba ta da cewa ka yadda riƙon sabubba waɗanda shari'a ta yadda musulunci ka riƙa. Wato aƙida ta imani da ƙaddara ba ta hukunta wannan, kuma ta barranta daga haka. Idan haka kasance haka, to gakka jingina kanka zuwa ga imani da aƙida ta ƙaddara, gakka jingina kanka ga wannan. Ba imani na kai da ƙaddara ba.
Wanda yake wannan ya samu wasu jama'a daga cikin 'ya'yan wannan al'umma, wasu da yawa sun samu kansu haka, waɗanda sun muna na fahimta su ga aƙidar ƙaddara, ba su fahimce ta bai da ya kamata su fahimce ta ba. To mummuna fahimta ga ƙaddara, mummuna fahimta ga Allah da manzon Allah, shi ba a asalin kowace irin bid'a, kuma shi a asalin kowace bata wadda ta faru a cikin musulunci tun daɗewa da kuma daga baya. Wanda ya lura game da aƙida wadda musulunci ya zo da ita, kuma wadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sanar da sahabban shi, to zai samu wannan aƙida tana da amfanoni masu yawa. Akwai amfanoni gare ta masu yawa, kuma ita ce sababi ga gyaruwar kowane mutum. Ita as sababin gyaruwar kowane ɗaiɗai daga cikin mutane, kuma ita ce sababin gyaruwar al'umma na musulmi gaba ɗaya. Yana daga cikin amfanoni da ke akwai ga wannan aƙida shine yarda da yaƙini. Ka yarda da abin da Allah ya ƙaddaro, kuma ka yi yaƙini haka ne Allah ya ƙaddaro shi. Wannan amfanin na arrida wal yaqin yana cikin mahi girman amfanin da aga imani da ƙaddara. Amfanoni da aga imani da ƙaddara sun kai 10 wani abu. Amfani kaza, amfani kaza, imani da ƙaddara yana fa'idantar da kaza. To amma cikin mafi girma, ka samu yarda da kuma yaƙini da duk abin da Allah ya ƙaddaro, Allah ne ya ƙaddaro haka, kuma ka san da cewa babu yadda za ka yi ka kauce ma hakan. Abin da Allah bai ƙaddaro ba, baka gane shi ba, to Allah bai ƙaddaro ba yadda za ya kasance. Yana cikin fa'idodi waɗanda ke akwai ga imani da ƙaddara khairihi wa sharrihi. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam, wato Allah madaukakin sarki ya ce, ma asaba min musibatin fil ardi wala fi anfusikum illa fi kitabin min qabli an nabra'aha inna zalika ala Allah yasir. Allah maɗaukaki ya ce, ma asaba min musibatin, babu wata musiba wadda take faruwa, babu wata musiba wadda take kasancewa, babu wata musiba wadda take samuwa a cikin ƙasa ko a sama ko a kawunanku, fil ardi wala fi anfusikum, a cikin ƙasa baki ɗaya ko ga kawunanku, ƙasa baki ɗaya, musiba ba ta faruwa cikin ƙasa. Akwai musibobi na fari, akwai musibobi iri-iri, akwai musibobi na alloba, akwai musibobi daban-daban. To babu wata musiba wadda take faruwa a cikin ƙasa ko kuma wadda take faruwa ga kawunanku. Kaga wata musiba ta zo gare ka, ta rashin lafiya ce, ta talauci ce, ta wani hali ne na damuwa da baƙin ciki, da wata matsala da za ta zo ta rikitar da kai. To babu wata musiba wadda za ta zo ga kawunanku, Allah ce face wato wannan musiba wato tana nan a cikin littafi rubuce. Wani littafi? Shine Lauhul Mahfuz. Illa fi kitabin min qabli an nabra'aha, face tana cikin littafi tun kamin mu halicce ta, tana nan a Lauhul Mahfuz, ma'ana kamin mu samar da ita. Don kun san ita kaddara tana da matakai guda huɗu, kuma abin da an mataki na farko, ilimin Allah. Duk abin da zai kasance, to Allah yana da ilimi gare shi. Sannan abu na biyu, wato bayan Allah na da ilimi ga abin, ya san shi, sannan rubuta shi. Kenan duk abin da zai kasance Allah ya rubuta. Mataki na uku kuma, Allah sai Ya so, mashi'a Allah ta gudana wannan abin. Mataki na huɗu shine wannan zartaswa wannan abin. Bayan Allah ya iradanci kasancewa shi, to sannan abin ya zo ya gudana. Waɗannan matakai guda huɗu, kowane abu da Allah ya ƙaddaro yana da waɗannan matakan guda huɗu. To shine Allah ya ce, wato, ma asaba min musibatin fil ardi wala fi anfusikum illa fi kitabin min qabli an nabra'aha inna zalika ala Allah yasir. Babu wata musiba wadda take samuwa a cikin ƙasa Allah baki ɗaya, kowace irin musiba ce, ko kuma take samuwa ga kawunanku, wata musiba ta zo muku, rashin lafiya ne, wani abu ne ga kawunanku, wani baƙin ciki ne, wani damuwa ce, wani tsananin talauci da makamancin wannan, face abin yana nan a cikin littafin Lauhul Mahfuz rubuce, yana nan rubuce kamin ainihin mu halicci wannan abin, ma'ana kamin gudanarta. Wannan abu mai sauƙi ne a wurin Allah, mai sauƙi ne a wurin Allah, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, Allah ya rubuta maƙadirul khala'iqi gabanin halittar sammai da ƙasa da shekara 50,000. Duk abin da kaga ya gudana, to yana nan rubuce ga Lauhul Mahfuz tun kamin Allah ya sama da ƙasa, yana nan kuma da shekaru masu yawa, shekara 50,000. Ashe duk abin da ka gani yau, ba yau fa abin ya faru ba, ba yanzu ne abin ya faru ba. A'a, yana can a Lauhul Mahfuz, Allah ya sa an rubuta tun kamin halittar sama da ƙasa da shekara 50,000. In ka ga abu ba sabo ba ne. To abin da a hutawa gare ka, ka yi imani da wanga abu. Wa man yu'min billahi yahdi qalba, wanda ya imani da Allah, ya yi imani da ƙaddara, to yahdi qalba, sai ya shiryar da zuciyar shi game da yin haƙuri da duk abin da ya gani, ko kuma game da yin godiya ga Allah ga duk abin da ya gani na alkhairi, san da cewa haka Allah ya so. Wanda ya fahimci wannan aƙida, to ya fahimci aƙidar musulunci. Duk wanda ya fahimci aƙidar imani da ƙaddara, to ya fahimci aƙidar musulunci. Kuma shi da sa ya san duk wani abu wanda ke gudana cikin halittu, to da ƙaddara Allah wanda yake gudana. Komi ya gudana cikin talikai da ƙaddara ne. Babu wani ganye wadda take faɗuwa daga wani icce daga cikin itatuwan duniya. Ka ji yawan itacen duniya, ka ji yawan itacen duniya, ko iccen da a cikin Sokoto ɗaya ba kaɗan Nana ba. To duk itacen da a duniya gaba ɗaya, babu wani ganye guda da zai son sarki ya faɗo ko daga wani icce ko kuma daga dabino ko makamancin haka daga cikin itatuwan da Allah ya yi, ya faɗo akan huskar ƙasa, face da umarnin Allah zai faɗo. Allah ne ya ce ya faɗo. Faɗo wannan tashi, Allah ya rubuta ta a Lauhul Mafuzu kamin a halicci iccen, kamin a halicci sama da ƙasa da shekara 50,000. Faɗowar ganyen kanshi, yaushe zai faɗo, rubuce abin wa yake. Ba wai iska da kake gani yana kaɗawa ganye na faɗowa, a'a, wannan ba daga iskan ba ne ba, a'a, aiki ne na Allah. Kuma iskan kanshi ai sai da Allah ya bashi umarni iskan ma ya buga, kuma bugawar iskan ita ma rubuce take, cikin ilimin Allah yake, yana can a Lauhul Mahfuz. Bugawar iskan da tasowar shi tun kamin Allah ya halicci iskan, ya halicci sammai, ya halicci ƙasai da shekara 50,000, Allah ya riga ya rubuta yaushe ma iskan zai buga har ganyen ya faɗo. Ganyen Allah ya san yawa ne, ya san sadda zai faɗo, kuma sai Allah ya riga ya rubuta faɗuwar shi, ya sani, ya rubuta, kuma ya ƙaddaro, sannan kuma lokacin ya yi na faɗuwar shi, sannan zai faɗo. In an yi iska, kamar baka dubin itace da kake ganin suna gincirawa ga ƙasa, duk iskan da ka gani an yi icce ya faɗo, to an yi irin wanda ma ya iskan.
Amma kuma iccen na nan tsaye shi, saboda lokacin da Allah ya ɗiban mai bai yi ba. Don haka in an yi iskan duniya kamar me ba zai faɗi ba, amma sai ka ga wani iskan bai ko kai ƙarfin wancan da ya huce ba, ya zo ya kayar da iccen. Ga iskan da ke kwari gidaje, wani iska bai yi ƙarfin iskan da ya gabata ba, amma sai ka ga yana kwari gidaje, don shi an ka ƙaddaro ma wannan aiki, kuma shi ɗaya zai yi shi. Wannan duka abin da ake so ka gane, a wannan aikin Allah ne, ba aikin kowa ba ne. To abubuwan duka suna gudana ne da izinin Allah, da ikon Allah, da sanin Allah, da iradowar Allah, da halitta Allah cewa yanzu abin ya gudana. To shine malam ya ce, Allah yake cewa, wato hadisi ya zo cikin Sahihul Muslim. Eh? Kame haka Allah ya faɗa, inna kulla shay'in khalaqnahu bi qadarin. Inna kulla shay'in khalaqnahu bi qadarin. Komi mun halicce shi da ƙaddarowa. Da ƙaddara Allah ya halicci komi. Ma'ana gudanar wani abu da kaga gudanar shi, kamin haka Allah ya sani. Kamin haka Allah ya rubuta na ga Lauhul Mahfuz. Kamin haka Allah ya nufi haka. Kamin haka sannan na Allah ka halitta gudana abin. Inna kulla shay'in khalaqnahu bi qadarin. Komi da kaddara muka halicce shi. Da kaddara wadda take da waɗancan matakai guda huɗu. Hadisi ya zo cikin Sahih Muslim. Hadisin Abdullahi bin Amr bin al-As, ɗaya daga cikin manyan sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Abdullahi bin Amr bin al-As ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, kataballahu maqadir al-khalaiq qabla an yakhluqa as-samawati wal arda bi 50,000 sana. Bi 50,000 sana. Allah ya rubuta maqadirul khalaiq, duk abubuwan da Allah ya kaddara su kasance ga talikai, duk Allah ya riga ya rubuta. Allah ya rubuta, yana nan Lauhul Mahfuz. Allah ya rubuta maqadirul khalaiq duka. Wannan haɗuwar tamu da muka haɗu yau, ai yana can rubuce ga Lauhul Mahfuz cewa yau duk wanda ka gani nan, duk wanda ka gani nan suna ne yana can ga Lauhul Mahfuz, yau za a yi sallar nan ta Juma'a da shi. Allah ya kaddaro shi da zuwan, ba yanzu ne Allah ya kaddaro abin ba. Yana can kamin halitta sama da ƙasa, yana can Allah ya rubuta ga Lauhul Mahfuz da shekara 50,000. Ba sabon aiki ba ne ba. In kaga kayi ciwon kai, ciwon kan nan naka yana can rubuce ga Lauhul Mahfuz, yau ne za ka yi shi. To yau da an ka kaddara yau abin zai gudana, to sai yau ɗin abin zai kasance. Ba ya gaggauta kamin lokacin. In kaga ka samu kariya, in kaga ka samu abin bakin ciki, in kaga ka samu abin farin ciki, yau ɗin ga da ka same shi, yau ne an ka kaddara abin zai faru, amma abin yana can ga Lauhul Mahfuz tun kamin halittar sama da ƙasa da shekara 50,000. Allah ya riga ya shirya abin shi yadda ya ga dama, kuma babu canzawa. Yadda ya shirya abin haka abin zai gudana, ba canji. Duk yadda ka yi dubara, ba a kauce kanka daga wani abu da Allah ya kaddaro ma. Kuma duk wanda ka yi ɗan karen baƙin kwaɗai, ba ka samun abin da Allah bai kaddaro gare ka ba. In ka yi kwaɗai ko kamar kare, kamar karen mahota, ba ka samun abin da Allah bai kaddaro maka ba. Wanda ya imani, wa man yu'min billahi yahdi qalba, in dai akwai imani to sai ka hutar da zuciyarka. In ka ga alkhairi daga Allah ne, haka Allah ya so. In ka ga sharri daga Allah ne, haka Allah ya ga dama. Yan musulmi, hadisi ya zo a cikin Sahihul Bukhari, hadisin da Ahmad wanda, wato hadisi ya zo ingantacce, afwan, hadisi ya zo ingantacce, hadisin da Imamu Ahmad ya ruwaito da kuma Imamu Tirmizi da sauran malaman hadisi sun ruwaito shi, hadisin Abdullahi bin Abbas.
Hadisin Abdullahi dan Abbas, Abdullahi bin Abbas. Abdullahi bin Abbas ya ce, na kasance baya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah goya shi yayi akan jaki ko akan raƙumi. Shina dai tahiya tare da manzon Allah, yana baya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abinda shi ya faɗa kenan. Wata rana sai annabi ya yi amfani da wannan, kasan in ka kaɗaita da mutum kahi ainihin iya jayo hankali ne ga ya gane abin da kake karantarwa. Ya samu kaɗaita da Abdullahi ɗan Abbas, sai ya ce, ya kai yaro, zan sanar da kai wasu kalimomi. Aƙida zai cusa mishi, kuma aƙidan nan ta imani da ƙaddara da. Sai ce mai, ka tsare Allah, Allah ya tsare ka. Duk wata kariya da za ka nema, tsare addinin Allah kawai, Allah ya baka ita. Tsare Allah, Allah ya tsare ka. Wannan shi zai hukunta ba za ka riƙi sabubba ba? A'a, ba a hana ka riƙon sabubba na shari'a ba, amma sabubban da za ka riƙo su zama na shari'a, ba waɗanda suka saba makarantar Allah da ta manzo Allah ba. Riƙi sababi amma na shari'a, don idan ka riƙi sababin da ba na shari'a ba, ka ɓace kuma ba zai amfane ka ba. To ka tsare Allah, Allah ya tsare ka. In tansurullaha yansurkum. Yana cikin riƙon sababba, ka taimaka ma addinin Allah, Allah ya taimake ka. Ka tsare dokokin Allah, Allah ya tsare ka. Yana cikin ainihin riƙon sababba. Mi zai sa Allah ya tsare ka? Mi asababin da kake samun tsari ga Allah? Tsare Allah, tsare dokokin shi. Mi asababin da za ka iya sa ka samu taimakon Allah? Taimaki Allah, Allah ya taimake ka. In tansurullah yansurkum. Taimaki Allah, Allah ya taimake ka. Kuma ya ce ka tsare Allah, sai ka samu Allah dabra da kai. Kun san security suna zama ne gehen mutum, eh? To shi ko Allah sai ka same shi dabra da kai ko ina, don in kana gehen mutum, wanda ya hito baya kana gani, wanda ya hito gaba kana gani. Bisa ga in kana gaba ba ka ganin wanda ya hito da baya, in kana baya ba ka ganin wanda ya hito da gaba, amma tsaya dabra da shi. To in ka tsare Allah, za ka samu Allah dabra da kai, dabra da kai. Za ka samu cikakken tsari, ma'ana cikakken kariya za ka samu, cikakken kariya. In za ka roƙo, ka roƙi Allah. In za ka roƙo, ka roƙi Allah. Ka ga babban magana ko? In za ka roƙo, ka roƙi Allah, ga ka roƙi kowa wanda ba shi ba. Sannan idan za ka nemi taimako, ka nema ga Allah, ga ka nemi taimako ga mala'ikun Allah, ga ka nemi taimako ga annabawan Allah, ga ka nemi taimako ga wani mutumin kirki. Ka dai nemi taimako ga wa? Ga Allah. In za ka nemi taimako, ka nema ga Allah. Ma'anar wannan, duk abin da Allah ɗaya ka iya taimakon ka, ga ka roƙi wani ya taimaka ma gare shi. In dai aikin nan na Allah na shi kadai, to roƙi Allah ya yi maka shi kadai, shi kadai ka taimaka maka. Kamar taimakonka akan ka tsaya ga addini. Wa zai taimake ka ka iya tsayawa ga addini? Allahumma inni a inni ala zikrika wa shukrika wa husna ibadatika. Allah ka taimaka mini ala zikirika, akan zikirinka, in tsare zikirinka. Wa ka iya taimaka maka ka zama mai zikirin Allah? Allah. Wa shukurika, da zamana mai godiya gare ka. Allah ka taimaka min in zama mai godiya gare ka. In Allah bai taimake ka ba, duk abin da ka samu duniya gaba za ka gode ma Allah ba. Amma da taimakon Allah, in kana da kaɗan ka gode ma Allah, in kana da yawa ka gode ma Allah. Wannan da taimakon Allah dai kake samu wannan. Wa husni ibadatika, Allah ka taimake ni akan kyawun bauta maka, in bauta maka bauta mai kyau.
Wa ka iya taimakon ka ka zama mai bauta ma Allah bauta mai kyau? Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Allah ɗaya ne fa. To in ka roƙi wani wanda ba Allah ba ya taimaka maka ga wannan, wa ka iya baka arziki, ya taimake ka, ya azurta ka, ya baka kuɗi? Wa ka taimakon ka ya baka mulki? Kana neman mukami na gwamna ko na shugaban ƙasa ko na ɗan majalisa, na sanata, ko kuma ƙananan 'yan majalisa na jihohi, ko kuma na ainihin tarayya, ko kuma kana so ka samu sarautar garinku, wa ka iya taimakon ka ka samu? Allah. To sai ka roki Allah ya baka. Amma da yawa daga cikin 'yan siyasar mu, shedan ya ribance su, sai ka ga mutum kamar ya fahimci addini, sai ka ji an ce ai yana cota, ya tafi can shehi ya dafa kanshi ya sa mai albarka. To wanda an ɗebabben albarka bai da albarka, shi zai sa mai albarka? Ina wani shehi ya ga albarka? Ko gausi na da albarka da zai sa ma? Ba ya da ita, don shi ne babban albarka na. Gausi bai da albarka. In kana neman lalatattu ka kai gausi, ka kai yaka. Mutumin banza gausi, gausin banza, gausin ƙarya. Sai ga da yawa 'yan siyasa ba san addini ba, wurin irin waɗannan suka taya suna shafa kan suka samu albarka. Amma ka tsaya ga Allah, ka nemi taimako ga Allah. In za ka nemi taimako, ka nema ga Allah. Kun san mai faɗin wagga magana? Manzon Allah yake faɗin ta, kuma ga wanda yake ji da shi, Abdullahi dan Abbas, shi yake faɗa maka: ya gulam, inni uallimuka kalimatin, ihfazillah yahfazka, ihfazillah tajidhu tujahaka, idza sa'alta fas'alillah, wa idza sta'anta fasta'in billah. Ka ji wagga karantar da aqida tsintsa, ka yi imani da kaddara. Yace wa'alam anna al-ummata law ijtama'at ala an yanfa'uka bi shay'in lam yanfa'uka illa bi shay'in qad katabahu Allahu lak. Manzo Allah yake ce ma dan Abbas, ka sani al'umma, in an ce al'umma ai ba mutane ɗaya ba ko? Mutane da aljannu da mala'iku da dabbobi da tsuntsaye, wa ma min da'irin yatiru bi janahihi illa umamun amsalukum, ko kaka aya take? A wa ma min dabbatin, ya ayat? A a'a, bayan ita, illa umamun amsalukum. Aha, wa ma min dabbatin fil ardi aw ta'irun yatiru bi janahihi wala ta'irun yatiru bi janahihi illa umamun amsalukum. Kaga an ka ce al'umma duk kowa shigo duk. To a ce wa duk waɗanga su taruwa, mutane, mala'iku, aljannu, tsuntsaye, dabbobi na gida da na daji, kuraye da zakoki da me, a ce yau duk su taru yau masoyanka na, kai ɗaya suka so yau, kuma kowa son ɗaya ka yi amfana maka da wani abu. To su taru akan su amfane ka da wani abu, manzo Allah ya ce ba su iya amfanin ka sai da abin da Allah ya rubuto maka shi na amfanin. Dama yana can ga Lauhul Mahfuzu kamin halitta sama da ƙasa da shekara 50,000. In ka ga ya same ka, to Allah ya riga ya rubuta. Ka ji wannan yanzu, wanda ya fahimci wannan yake lalacewa ya dawo yana dogara kanshi, yana dogaro ga wani taliki ba Allah ba. Wanda ya gane wannan ka dogara ga wani talikin da ba Allah ba, wallahi bai dogara ga kowa in ba Allah ba. Wanda ya gane wannan ka kuma zo Allah ce to da duk za su taru ko a kan su cuta maka, yanzu kuma duk sun juya maƙiyanka na. A ƙaddara, ka san dai mala'iki ba zai kiya da mutum ba ko? To amma a ƙaddara mala'iku maƙiyanka, annabawan Allah duk maƙiyanka, Duk aljannun duniya maƙiyanka, duk dabbobin duniya da tsuntsayen duniya da sauran halittu yau duk maƙiyanka ne, kuma kowa da ɗaya kai ina wuta ya jefa ka. To manzo sallallahu alaihi wasallam ce ba su iya cuta maka da komi sai da abin da Allah ya riga ya rubuto shi a kan kacewa zai same ka. Kuma rubutun an gama, rufe atil aqlamu wa jaffat suhufu, an riga an ɗauki alƙalumma, an yi rubutun an gama, kuma rubutun ya riga ya bushe, ba ta ni za a yi ba. Abin da aka rubuta ya riga ya tabbata. Don haka har rayuwarka ta ƙare ba ka ganin wani baƙon abu wanda ba cikin wancan abin da aka rubuta ba. Bayan Allah, wanda waɗannan ma'anoni sun ka tabbata a zuciyar shi, in tala'a qalbuhu birrida wal yaqin, zuciyar shi zai cika da yarda da yaqini. In dai waɗanga ma'anoni sun tabbata a zuciyarka, waɗanga da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, babu alkhairin da zai same ka, babu sharrin da zai same ka sai daga wurin Allah. To in ka tabbatar da wannan, to zuciyarka za ta cika da yarda da kuma yaƙini daga Allah Tabaraka wa ta'ala. Don haka mai yarda da imani, wanda ya yi imani da ƙaddara, ya'ishu ishatan hani'atan wa yahya hayatan karimatan tayyiba, zai samu rayuwa, rayuwa mai daɗi, rayuwar farin ciki, rayuwar rashin damuwa, kuma zai rayu rayuwa mai karimci, mai daɗi. Kowane lokaci za ga cikin daɗin rayuwa yake, in dai ya riga ya yarda da wannan. Duk wanda ya yi imani da ƙaddara, ba ka samu ne cikin damuwa, kullum cikin daɗin yake, cikin nishaɗi yake. Ba musiba ta same shi ko alkhairi ya same, ba ka ganin ya rikice, ba ka ganin ya dabirce. In alkhairi ya same shi, gode ma Allah. In sharri ya same shi kuma, ba zai rikice ba, sai mai da al'amari ga Allah. Rayuwar shi tana nan cikin daɗin rai koyaushe. Saboda me? Ya sani sani na yaƙini cewa ba abin da ke samuwar shi in ba abin da Allah ya ƙaddaro gare shi ba, sai abin da Allah ya ƙaddaro. Kuma babu abin da ka kuranye mishi ya kuskure shi zan bai same shi ba, sai abin da Allah ya ƙaddaro cewa ba zai same shi ba. In ya ga alkhairi, haka Allah ya ƙaddaro alkhairin zai same shi, kuma duk duniya ba wanda ya isa ya kauda alkhairi nan gare shi. In ya ga sharri kuma, haka Allah ya ƙaddaro, ba wanda ya isa ya kuskurantar da shi daga wannan sharri. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ka sani, wa'alam anna ma asabaka lam yakun li yukhti'aka wa ma akhda'aka lam yakun li yusibaka. Ka sani duk abin da kaga ya same ka, to dama bai kasance yana kuskurarka ba. Babu hanyar duniya da za ka bi ka kauce ma wannan abin ya zan bai same ka ba. Kuma duk abin da kaga ya kuskure ka bai same ka ba, to duniya ba wanda ya isa ya same ka, ya sa ya same ka, shi kenan Allah bai kaddaro shi gare ka ba. To da wannan hanya, yan uwa, muke hutar da kanmu, mu hutar da kanmu. Kuma hutar da kan nan ba yana nuhin gakka bi shari'a ta neman abin da Allah ya ce ka nema ba. Ba an ce tun da ka yi imani da ƙaddara ka yi zaman ka cikin masallaci sai dukiya ta zo maka ba. A'a, duk abin da Allah ya a haka an ka ce kuma, amma ai shari'a ta ce ka sashi ka nema. Ya ayyuhal ladzina amanu idza nudiya lis salati min yawmil jum'ati fas'au ila dhikrillahi wa dharul bai'a. Amma a ƙarshe, wa idza qudiyatis salatu fantashiru fil ardi wabtagu min fadlillah. An ƙare sallah, ku tashi ku watsu cikin ƙasa ku nemi arzikin Allah, falala Allah. Ba a ce ka zauna ba har arzikin ya zo maka ba, ba a ce ba. In ko har ka saba ma wannan, to shari'a ka saba ma. Ita ko hikima ta Allah tana cikin bin shari'a, tana cikin riƙon sabubba. Ba a ce kana gani ba, kana gani ka ɗauki ƙafa ka aza kan maciji, ai sai Allah ya ƙaddaro cije ka. To an ce ka yi? Wala tulqu bi aydikum ila tahluka, an ce ka yi? An ce ka gitta kanka ga halaka? Ba a ce ba, ba a ce ba. Wala taqtulu anfusakum inna Allaha kana bikum rahim.
Ba wanda ya ce ka gitta kanka ga halaka, ba a ce ka gitta kanka ga hadari ba, amma dai ka mai da al'amarinka wurin Allah, ka bi shari'a. Abin da ya zo ya same ka kana bai da shari'a, alhamdulillah. Alkhairi in ya zo haka an ka kaddaro, in kuma sharri ya zo haka an ka kaddaro, amma ka kasance kana biye da shari'a, kana biye da shari'a, kana biye da sabubban da Allah ce. Kuma sabubban matsalar da za ka nemi arziki, ga ka riƙi sabubba na haram, ka yi sata, sababi ne haramtacce, ko ka yi cin hanci don ka samu arziki, sababi na amma na haram wanda musulunci bai ce ka riƙa ba, ko ka yi roƙo, sababi na na haram wanda musulunci bai ce ka yi roƙo ba. A'a, riƙi sababi na halal wanda musulunci ya yarda da shi, na halal. Ba ka da lahiya, an yadda ka sha magani, amma ba a yadda ka zo wajen boka ba da mallamai tsibbo ba. Sababi na amma haramtaccen sababi. Ba a ce ka riƙe irin wannan ba, ba a ce ka zo wajen mai duba ba. Mena na aka yi maka, ai san mana aka yi maka kaza kaza kaza, ka zo a bata maka aƙida. Kakka yadda da wannan. Riƙe sababi amma wanda shari'a ta yadda da shi ga komi na al'amarinka, gakka yadda ka kauce ma shari'a, ka bi shari'a sau da ƙafa. Wannan shi abin da imani da ƙaddara take hukuntawa. Ba wai a ce gakka bi sababi ba, gakka riƙe sababi ba. Wannan ba imani da ƙaddara ba ne, ba kuma tawakkuli ba ne. Tawakkuli ga Allah la yunafil asbaba, al-akhdhu bil asbabi la yunafi tawakkula. Wai tawakkuli ga Allah bai hana ka riƙon sababi, sannan riƙon sababi na shari'a kuma bai kore tawakkuli gare ka. A ce baka da tawakkuli, me yasa kake kaza, me yasa kake kaza? Wani yake ce ma wani, ah to kuna karantar da ayi tawakkuli ga Allah, amma kana lambon albasa, ai annabi bai lambon albasa ba, ka ji takwali da dabirtacce. To shi ke ka koma gida ko masallaci ka zauna. Kaga wannan, kaga bai fahimci ma abin da imani da kaddara ba shi, ko bai fahimci mene tawakkulin ba, bai fahimci tawakkulin ba shi, jahilci ke tare da shi. To da yawa mutane ba su fahimci menene imani da kaddara ba, kuma ba su fahimci menene tawakkulin ba. Bagiren da suka sa barin riƙon sababi na shari'a cewa yana cikin tawakkuli, bagiren da suka sa cewa riƙon sababi na shari'a yana cikin abin da ke saba ma tawakkuli. Wannan rashin fahimta abin da tawakkuli ne. Don haka dole ne a fahimci yadda shari'a ta zo da abubuwa, a fahimce su haka nan. Allah ya sa mu gane. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، معاشر المسلمين، إن عقيدة الإيمان بالقدر التي كان عليها النبي صلى الله عليه وسلم وأصحابه مبرأة من التخاذل والتكاسل والخمول والإعراض عن العمل والأخذ بالأسباب الذي أصاب فئة من أبناء الأمة مما أساءوا فهم عقيدة القدر فسوء الفهم عن الله ورسوله أصل كل بدعة وضلالة نشأت في الإسلام قديما وحديثا. فمن تأمل في عقيدة التي جاء بها الإسلام وعلمها النبي صلى الله عليه وسلم لأصحابه وجد فيها ثمارا طيبة كثيرة كانت سببا في إصلاح الفرد والمجتمع الإسلامي. ومن هذه الثمار الرضا واليقين، فهي من أعظم الثمرات للإيمان بالقدر خيره وشره. قال الله تعالى: ما أصاب من مصيبة في الأرض ولا في أنفسكم إلا في كتاب من قبل أن نبرأها إن ذلك على الله يسير. عباد الله، إن من فهم هذا فهم عقيدة الإسلام، وعلم أن كل شيء في الكون بقدر، ما من ورقة تسقط من شجرة أو نخلة على وجه الأرض إلا بأمر الله، إلا بأمر الله وقدره وعلمه. إنا كل شيء خلقناه بقدر. ففي صحيح مسلم من حديث عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: كتب الله مقادير الخلائق قبل أن يخلق السماوات والأرض ب50,000 سنة. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين وانصر عبادك المؤمنين الموحدين. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد صلى الله عليه وآله وسلم ومن سلك سبيلهم بإحسان السلوك إلى يوم الدين. أما بعد، فيا إخوة الإسلام، إنه قد جاء في الحديث الصحيح الذي رواه أحمد والترمذي وغيرهما من حديث عبد الله بن عباس رضي الله عنهما قال: كنت خلف رسول الله صلى الله عليه وسلم يوما، فقال: يا غلام، إني أعلمك كلمات، احفظ الله يحفظك، احفظ الله تجده تجاهك، إذا سألت فاسأل الله، وإذا استعنت فاستعن بالله، واعلم أن الأمة لو اجتمعت على أن ينفعوك بشيء لم ينفعوك إلا بشيء قد كتبه الله لك، ولو اجتمعوا على أن يضروك بشيء لم يضروك إلا بشيء قد كتبه الله عليك، رفعت الأقلام وجفت الصحف. عباد الله، إن من استقرت هذه المعاني، إن من استقرت هذه المعاني في قلبه امتلأ قلبه بالرضا واليقين عن الله تبارك وتعالى. إخوة عباد الله، عباد الله، فصاحب الإيمان بالقدر يعيش عيشة هنيئة ويحيا حياة كريمة طيبة، لأنه يعلم علم اليقين أنه لن يصيبه إلا ما قدر الله له، ولن يخطئه ما قدره الله له. قال صلى الله عليه وآله وسلم: واعلم أن ما أصابك لم يكن ليخطئك، وما أخطأك لم يكن ليصيبك. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، وانصر عبادك المؤمنين الموحدين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم الجليل لي ولكم، فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. وصلوا يرحمكم الله.